Kamar yadda muka yi ta nanatawa cewa ranar Litinin 21 ga watan 8 shekarar 2023 rana ce da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Zamfara da 'yan majalisar dokoki za ta zauna domin gudanar da wani muhimmin aiki a wannan ranar. Alhamdulillahi, kotun ta zauna a yau, kuma dukkan abubuwan da ya kamata an yi a wannan kotu a yau. Kuma bayan hitowa ne muka tuntuɓi Barista Abdulrashid Haruna domin jin irin yadda zaman ya kasance. Barista.
Na'am, Tambari, barka da asuba. Kamar yadda ka sani kuma dukkanin al'ummar jihar Zamfara suka sani, yau ce ranar da kotu ta ware domin a saurari jawaban ƙarshe daga kowane ɓangare na lauyoyi, wanda ake ce ma final address kenan, wanda daga wannan mataki sai yanke hukunci insha Allah. Kuma kamar yadda aka saba, an zauna kotu ƙarfe 9, kuma kotu ta cika da lauyoyi na kowane ɓangare. An fara da gabatar da su lauyoyin waɗanda ake kara, kama daga lauyoyin shi Dauda Lawal da jam'iyyar PDP da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa, inda kowannen su ya gabatar da jawaban shi na ƙarshe, a yayin da aka dawo kan lauyan APC, wanda shi ma ya tashi ya gabatar da bayanan shi na ƙarshe, wanda a nan ne kotu ta yi godiya akan haɗin kan da duka lauyoyi suka ba da wajen ganin an fara wannan shari'a tun daga farko har zuwa yau. Kuma kotu ta ce ta ɗage zuwa ranar yanke hukunci, kuma za ta sanar da ranar insha Allah. Wannan a taƙaice shine abin da ya faru yau.
To, ko za mu ɗan san abubuwan da aka gabatar ko kaɗan?
To, da yake an yi jawabai ne a taƙaice a kuma dunkule kawai, kowanne dama kamar yadda yake a ka'ida, kowa ya riga ya shigar da jawaban a rubuce. Yau kawai a gabatar ne, kowa ya ce ga nawa jawabai da na rubuta kuma na gabatar da su a matsayin jawabai na na ƙarshe. Iyaka dai, kamar yadda ka sani tun farko, ta jam'iyyar APC tana magana ne akan rashin adalci da aka yi wajen tabbatar da Dauda a matsayin wanda shi ne ya ci zaɓe, duk da ga sakamakon zaɓen Maradun aya hukumar zaɓe ta canza shi, ba wanda ainihin shi returning officer ya kawo ba. Sannan kuma sai maganganu game da wuraren da ba a yi zaɓe ba, kamar a wato karamar hukumar mulki ta Birnin Magaji da kuma sauran wurare waɗanda ko dai ba a yi zaɓen ba ko kuma an soke saboda wasu dalilai. To wannan kenan, wanda kuma kusan akan shi ne aka tattauna, kowane ɓangare kowa ya gabatar da jawaban shi akan wannan ainihin nukudodi guda biyu.
To, akwai bukatun da suka nema?
Eh, su lauyoyin waɗanda ake ƙara sun roƙi kotu da a ƙarshe ta yi watsi da wannan ƙara, domin kamar yadda suka ce ba wata hujja ko makama da ita jam'iyyar APC ta dogara da ita wajen shigar da wannan ƙara. A yayin da ita kuma jam'iyyar APC ta ce lallai tana roƙon kotu ta tabbatar da wannan ƙara, a kuma ba His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun damar shi ta dawowa, domin shi ya ci zaɓe idan aka yi la'akari da ƙuri'un da ya samu a ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, ko kuma in har hakan bata yiwu ba, to a yi la'akari da wuraren da ba a yi zaɓe ba saboda dalilai da suka gabata, yi declaring wato wannan zaɓe ya zama cewa ba a gama shi ba, domin a ce a yi zaɓuɓɓuka a waɗannan wurare, waɗanda yin zaɓe a waɗannan wurare ka iya canza akalar sakamakon zaɓen.
To, ko ka ɗan leƙa kotun sauraron su ƙararrakin 'yan majalisar dokoki?
Eh, kamar yadda ya gabata kuma an fara yanke hukunci ma a wasu kotunan sauraren shari'un 'yan majalisar dokoki, wanda a yau ma na leƙa na ga ana sauraren wata ƙara ta wani ɗan majalisa, wanda ban samu na ji menene wace ƙara ce ko kuma yake tattaunawa ba. Amma dai kamar yadda muka samu labari, ranar 24 ga wata ma akwai wata shari'a da za a sake yankewa ta 'yan majalisa.
Ko baka san ɗan majalisar ba ko?
Eh, ban san ɗan majalisar ba gaskiya, saboda mun hito kotu ta cika yau, kowa ana ta kayya kayya da sauransu, to kusan kowa ya kama gaban shi gaskiya.
Masha Allahu. To, Barista Abdulrashid Haruna kenan ya ba mu bayanin zaman kotun sauraron ƙararrakin gwamna da 'yan majalisar dokoki wanda a halin yanzu ake yi a can Sokoto, jihar Sokoto. Mun gode ƙwarai, barista.
Masha